Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, jagoran sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensu da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu da za mu iya kira dandalin taurari na musamman. Kamar kuka sani, tashar gidan talabijin ta NTA Hausa tana ƙoƙarin ganin ta zaƙulo muku mutane da suka bambanta, suka yi shuhura a ɓangarori daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shahi harshen Hausa, adabi da ma al'adun Hausa, domin mu zauna mu tattauna da su, mu ji irin ƙoƙarin da ake na ganin an ƙara inganta wannan harshe namu na Hausa mai albarka. Shirin namu na yau kusan in ce ya samu wasu manya-manyan baƙi, duk da yake za mu iya cewa ba baƙi ba ne a tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, domin mun daɗe da ƙulla alaƙar zumunci da kuma dangantaka a tsakaninmu da su. Sanin kowa ne cewa tashar gidan talabijin ta NTA Hausa da harshen Hausa suna da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Sin. Ina aka yi la'akari da yadda ƙasar Sin ke sha'awar ganin ta bunƙasa al'adunta da kuma al'adun al'umma daban-daban. Wannan ne ma ya sanya ƙasar Sin ta ɗauki harshen Hausa a matsayin manya-manyan harsuna da ke duniya da take amfani da su kuma take hulɗar kasuwanci da ƙoƙarin ganin an inganta su. Wannan ne ma ya sanya ƙasar Sin take gudanar da shirye-shirye da dama da harshen Hausa, musamman a kafofin rediyo da talabijin na ƙasar da suka ware ma harshen Hausa sashi na daban, duk dai saboda yadda harshen Hausa ke da muhimmanci. To yau a tare da ni mun yi manyan baƙi, sai dai zan fara gabatar maku da mataimakiyar shugaban sashen Hausa ta sashen yaɗa labarai na rediyo da talabijin na ƙasar Sin, wato Kande Go. Kande, mune miki barka da zuwa wannan shiri.
Barka dai. Na gode sosai kuma na yi farin ciki sosai da samun wannan dama zuwa wannan shirin.
To sai kuma wani da za mu iya cewa ɗan gida ne ba bako ba ne ba, saboda shi kan muna da kyakkyawar alaƙa da shi, kusan shekaru 7 ma da suka wuce ya zo nan mun tattauna da shi, kuma abokinku ne ma Hausawan Najeriya, wato Murtala Zan. Murtala, mune ma
barka. Assalamu alaikum, kuma ina gaida dukkan masu kallonmu na NTA Hausa.
Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da ka sake dawowa, kuma gashi yau muna tare da kai.
Mun gode.
Kande, bari in dawo gare ki. Kamar yadda na bayyana, ke ce mataimakiyar shugaban sashen Hausa na kafafen yada labarai na rediyo talabijin na ƙasar Sin, kuma gashi kina yin Hausa rangadadau, mutanen mu na san za su ji kina Hausa. Ina ga kafin mu fara, ki mana cikakken bayani mana da takaitaccen tarihin rayuwarki da kuma yadda kika koyi harshen Hausa.
To, yanzu ina aiki a sashen Hausa na babban gidan rediyo da talabijin na ƙasar Sin, wato CMG. Amma kafin wannan sai ni wata ɗaliba ce mai koyon harshen Hausa a jami'ar koyon harsuna waje ta Beijing. Sai na yi karatu, na koyi harshen Hausa har tsawon shekaru 4, har ma na samu digiri na farko a kan harshen Hausa. Okay.
Yanzu haka kina digiri na farko a harshen Hausa?
Ya, digiri na farko.
To amma kan dai wannan shine lokacin ki na farko da kika zo Najeriya?
Eh, haka ne.
To baki taɓa zuwa Najeriya ba, amma ya aka kika koyi harshen Hausa nan?
wannan ne karo na farko da Eh, ko da yake na kuma ce na taba harshen Hausa har fiye da shekaru 20. Amma wannan ne karo na farko da na zo Najeriya.
Yanzu kin yi shekaru 20 kina koyan harshen Hausa?
Eh, na koyi kamar shekaru 4, sai daga baya ina aiki da harshen Hausa a kowace rana.
Amma kan kin tunda ke ce mataimakiyar shugaban sashen Hausa, yanzu a ƙasar Sin yaya harshen Hausa ke samun bunƙasa ta ɓangaren kafofin yaɗa labarai?
To, a wajenmu kamar yanzu sai a duk ƙasar Sin sai muna kamar sashen Hausa na CMG, muna kula da aikin watsa labarai da kuma mai cewa gabatar da labarai game da ƙasar Sin da harshen Hausa. Amma yanzu da farko sai mun yi amfani da shirye-shirye, wato rediyo kamar ta gajeren zango. Muna watsa waɗannan shirye-shirye zuwa yankunan Hausa domin su ƙara fahimtar ƙasar Sin. Sai daga baya kuma mu haɓaka hanyoyin watsa shirye-shirye zuwa FM. Daga baya kuma zuwa yanar gizo da dandalin sada zumunta na intanet. Sannan kuma wasu lokuta muna fassara wasu ƙayatattun wasannin kwaikwayo Sinanci zuwa harshen Hausa. Haka kuma muna ƙoƙarin haɗin gwiwa tare da Kafofin yada labarai na Najeriya kamar NTA da kuma Leadership.
To, Murtala, bari in zo gare ka.
Na'am.
Babu shakka kai ka taɓa zama ma wakilin ƙasar Sin a nan Najeriya, da za mu iya ka shiga kowane lungu da saƙo, ka san Najeriya kuma ka haɗu da Hausawa. Tun bayan ka bar Najeriya, ya kai kewan Najeriya da Hausawa?
Sosai, sosai ma kuwa.
Ka yi kewan mu sosai.
Sosai ƙwarai da gaske.
Bayan ka koma ƙasar Sin, menene kake tunawa da shi akan yadda kai mu'amala da mu a ƙasar Hausa?
Duk wuraren da na taɓa ziyarta ina kewansu, abinci, tufafi, al'adu da sauransu. Da yanda mutanenku suna nuna min karamci da son karɓan baƙi. Da yanda wato kyawawan halayenku duk sun burge ni sosai da sosai.
Murtala, kusan kai za mu iya ce Hausa sun anshe ka, ana ganin ka kamar Bahaushe. Da ka koma ƙasar Sin bayan ka bar Najeriya, ya ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta ƙoƙarin ganin ka ci gaba da yaɗa labarai da harshen Hausa?
Kamar yadda ɗazu abokiyar aikinmu Kande ta ce, muna amfani da hanyoyi daban-daban domin watsa gabatar da shirye-shirye cikin harshen Hausa. Shi yasa ba mu daina wato amfani da Hausa ba, ba mu dakatar da wato ci gaba da raya wannan harshe ba. Kamar kowace rana muna fassara labarai daga Sinanci zuwa Hausa. Muna karanta labarai har kasan ni ina da wani shirin rediyo mai suna Sin da Afirka. Nakan tattauna da wasu baƙi 'yan ƙasashen waje, musamman ma waɗanda ke jin Hausa, kamar irin wannan tattaunawa tamu. Kamar idan kai ne ka je China, ni ne zan yi musu interview ko zan yi hira da su, sai ina kula da wannan shiri. Sa'annan kuma muna da sauran wasu wato kafafen yaɗa labarai na social media kamar Facebook da sauransu, muna amfani da su. Ina tare da ku a ko da yaushe, shi yasa ba ma bar Hausa ba, kowace rana muna amfani da shi.
Kana Hausa
Har kaga idan ku je social media dina na Facebook, kusan kowane message na yi musu na ba da amsa. Idan sun bani sako na ba da amsa da harshen Hausa.
da harshen Hausa.
Shi yasa ya bar shi ƙwarai.
Tun daga ana cewa kowa ya bar gida gida ya bar shi, tun da ka koma baka bar harshen Hausa ba.
Ina gaske.
To amma banda harshen Hausa, al'adun Hausawa da ɗabi'un mu nan da ka koya a nan, ka ci gaba da yin su a ƙasar Sin?
Ƙwarai da gaske.
Baka daina ba? Wani lokaci kakan sa kaya irin waɗannan.
Sa kaya a embassy ɗinku a Beijing muna cin kaya abincin Hausawa da sauransu.
Kuma wani lokaci mutane kan ga idan baƙi sun je, dan kwanan nan ma na ga har mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya je, kana ƙoƙarin yi masa harshen Hausa.
Na ce mishi Alan Gubro Ushe Kanshero Beijing Ro, har na yi mishi Kanuri. Shi yasa na yi ƙoƙari. Da VP ɗinku ina gaishe shi.
Kande, wani abun ban sha'awa shine kuna ma yin shirye-shirye da harshen Hausa. Ɗaya daga cikin ma shirin ku da ya shahara a Najeriya da ma NTA Hausa shine Kwaɗon Baka.
Yeah.
Da a yau kun gabatar da wani shahararren shiri gwanin ban sha'awa na ƙoƙarin ganin kun ƙara dangantaka tsakanin ƙasar Sin da Hausa da ma tashar gidan talabijin ta ƙasa. Da za ki iya gaya masu kallon mu game da alfanun wannan shirye-shirye da kuke yi?
To da farko dai ina so in ce na gode sosai kuma da na ji wannan wato shirin ya samu karbuwa sosai a Najeriya. Kuma muna farin ciki sosai da mun ji wannan labari. A ganina wannan labari kuma ya ƙara kuzarinmu wajen ci gaba da kyautata wannan shiri. Kuma game da shirin Kwadon Baka, wani shiri ne da muka tsara, wato kuma ce shirin talabijin ne da muka tsara. Inda Hausawa ne su ne masu jagorantar shirin. Kuma su je wurare daban-daban na ƙasar Sin su ganamna idanunsu a kan wasu abubuwa masu ban sha'awa da ban mamaki da kuma ban al'ajabi. Muna yin wannan shiri ne domin kamar Hausawa masu kallonmu su ƙara fahimtar ainihin ƙasar Sin kuma jama'ar ƙasar Sin, al'adun ƙasar Sin daga fannoni daban-daban. Kamar wannan shirin Kwadon Baka ya shafi ayyukan gona, kimiyya da fasaha, tattalin arziki da kuma al'adun Sin da kuma cuɗanya da Sin da Afirka da kuma ya cewa cuɗanya da Sinawa da Hausawa. Dukan waɗannan abubuwa sai muna sa a cikin wannan shiri. Don haka muna fatan ta wannan shiri sai Hausawa masu kallonmu musamman ma na Najeriya za su ƙara fahimtar ƙasar Sin.
To, bari dawo kanka Murtala, kai babu shakka za mu iya cewa ka yi yawace-yawace a ƙoƙarin ganin an ƙara inganta harshen Hausa da harshen Sin. Ko yanzu ma kun ɗan yi tafiye-tafiye na ganin dai duk ƙoƙarin ganin an bunƙasa wannan harshe. Ina so in ji wannan cibiya ta kula da harsuna na ƙasashen Afirka, wannan ƙoƙari take yi Na ganin ta ƙara inganta al'adun Hausawa da kuma al'adun Sinawa na mutanen ƙasar Sin ta ɓangaren samar da ci gaba da mahallin zamantakewa?
Kamar yadda na gaya maka, kamar muna da kyakkyawar alaƙa da embassy ɗinku ko na Najeriya da Nijar da sauransu. Kamar duk sanda sukan shirya wasu abu, ina nufin bukukuwa da suka shafi al'adunku ko kuma bikin maraba da zuwan manyan shugabanninku, mu ne sukan kira mu mu je embassy mu ba da rahotanni game da waɗannan abubuwan da ke wakana a ƙasar Sin. Shi yasa wannan abu na farko. Abu na biyu shine kamar Kande da ni duk muna da social media, kaga muna da mabiya da masoya da yawa, fans da yawa. So ta wannan hanya kyakkyawa ce gare mu wajen wato mu'amala da ko kuma masu amfani da harshen Hausa. Wannan na biyu. Na uku shine kasan mu muna da 'yan Najeriya da ke aiki tare da mu kamar yadda kuke sani. So kullum sukan koya mana al'adun harshen Hausa ta hanyar aiki tare da su. Ni kuma nakan fita waje, muka ɗauki kamar shirin Kwaɗin Baka. Mukan raka su zuwa sassa daban-daban na ƙasar Sin. Su ne na ƙaru game da yanda 'yan Najeriya, 'yan jaridu da Najeriya suke aiki. Ni kuma na ƙaru ta hanyar, wato ina nufin kamar taimakekeniya ce, irin mu'amalar fasahohin aiki, muna ƙara fahimtar juna. Wannan shi ma ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin da muke bi
wajen bunƙasa. Wato ana samun cuɗanya ta
Ƙwarai da gaske. Ka san lokacin, bari in baka misali, kamar na raka ma Fa'iza Muhammad Mustapha, mu je mu ɗauki shirin Kwaɗin Baka. Ita tana da nata ra'ayi, ni ina da nawa ra'ayi. So wasu lokuta mukan tattauna da juna, ya kamar mu gwada wata sana'a ta ƙasar Sin, ya muka gudanar da wannan sana'a da kyau. Tana da nata salo na Najeriya, ni ina da nawa na ƙasar Sin. Ka san Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
sai ku haɗu ku Da kyau ƙwarai da gaske. A Kande, babu shakka duk wanda yake kallon shirin nan yanzu na san yana sha'awar yadda yake jin kina magana da harshen Hausa tiryan tiryan, kamar ma a Kano aka haife ki. Zan so in ji a harshen Hausa menene ya hi burge ki da za a ce kina sha'awa a lokacin da ke ƙasar Sin?
To game da harshen Hausa, da farko sai mu koyi yadda aka yi magana da harshen Hausa. Amma sai sannan kuma banda wannan akwai al'adun Hausawa. A ganina al'adun Hausawa sun fi burge ni. Amma al'adun Hausawa ya shafi fannoni daban-daban. Ɗaya daga cikinsu shine kamar kayan Hausawa. Ya, hakika dai kullum ina sanya tufafin Hausawa kuma atamfa a ƙasar Sin. Lokacin da na je yawon shaƙatawa, kamar a wuraren yawon shaƙatawa, sai kullum na je ɗauka hoto, kuma ina so in sanya kayan Hausawa. Kuma wannan kuma ya jawo hankali Sinawa sosai. Suna ji mamaki, suna ji mamaki, wane irin, wace kabila ce ta ƙasar Sin? Sai na gaya musu wannan ba wata kabila ta ƙasar Sin ba, sai daga Nigeria kuma ce daga yammacin Afirka. Daga baya kuma za mu yi ɗan takaitaccen bayani akan kabilar Hausa da kuma al'adun Hausawa. Amma kuma a ganin Sinawa, kayan Hausawa suna da kyan gani sosai.
Suna sha'awar
sosai. Suna sha'awa sosai. Saboda irin suna colorful sosai. Wannan ya sha bamban da namu na Sinawa. Da kullum muna son a yau da kullum.
To amma kan daban da al'adun Hausa, Hausa mutane da aka san su da kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauransu. Ban sani ba ko kina sauraron kaɗe-kaɗen Hausawa na gargajiya ko akwai wanda ke sha'awa?
Ina sauraron kiɗe-kiɗe na Hausawa. Kuma kowa ya sani sai ni da Murtala. Mun taɓa rera waƙa
Zakka.
Zakka, eh, ƙwarai da gaske.
Eh, haka ne.
To banda waƙar Zakka yanzu wace waƙa zaki mana mai daɗi da masu kallon mu za su san cewa, eh, kai, Kande fa tana jin waƙoƙin Hausawa?
To, a ganina sai yanzu akwai wata waƙar Hausa da ta fito a ƙwaƙwalwata, wato kamar sunan wannan waƙa ita ce kama Ke Nake So.
Ke na fi so.
Ke Nake So.
Ke nake so.
Ke nake so. Mawaƙiya Sales Fatiti ta rera wannan waƙa. Kamar bari in rera wasu?
Eh, rera mana, rera mana, rera mana.
Ka so ni in so ka, so ƙi ka in so ka, mu watsa 'yan adawa, mu bar su su ta fama, kai ne rabin raina, da son ka nake kwana, ka san bana barna, kai kaɗai a raina.
Sai dai ina son ki, kamar haka.
Ya kamata mu tafa mata
Ya kamata gaskiya.
Mun
saboda iya.
Murtala wanda ya kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kuma waƙar ta yi daɗi.
gode, mun gode. Ina ƙoƙari, ina ƙoƙari. Eh. Eh.
Murtala, bari in dawo gare ka.
Mhm.
Kamar yadda Kande ta bayyana, akwai wata waƙa Zakka.
Mhm.
Waƙar zakkan nan wato ta hi ma daɗi a bakinka. Haka 'yan Najeriya suke cewa. Ban sani ba ko har yanzu karin waƙar nan na nan ko Murtala ya manta.
Wannan waƙa?
Eh.
Waka.
Eh.
Zaka?
Na riga na rera sau da yawa.
Yau ba za ka ƙara rerawa. Za mu so mu ji dan ka rera mana, in kuma akwai wata za ka sake rera ka rera dan mutane san Murtala bai manta ba.
Kawai wannan waƙa. Kawai wannan waƙa. Ina muka dosare menene ya ƙunsa a dukiya da mun tara muna yin zakka. Finish.
Murtala, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
Mun gode, mun gode.
Wani abu da ke da ban sha'awa yanda ko da yaushe baka manta harshen Hausa.
Mhm. Mhm.
Ƙasar Sin ƙasa ce da aka sani tana da al'adu daban-daban, kuma akwai mutanen mu Hausawa da suke shiga cikin
Mhm.
Ƙwarai.
ƙasar Sin domin gudanar da abubuwa da yawa. Ya za ka gaya mana yadda harshen Hausa ke bunƙasa ko yake ƙara yaɗuwa a ƙasar Sin?
Wani abun da ya burge shi ne ku al'ummar Hausawa a ƙasar Sin, musamman ma ɗalibai, suna da yawa. Kaman a wasu shekaru da dama ni da Kande mun taɓa je wani gari mai suna Shenyang, birnin Shenyang da ke arewa maso gabashin ƙasar Sin.
Mm.
Ku al'ummar Hausawa da ke zaune a can gurin, musamman ma ɗalibai, sun shirya wani biki mai suna Makon Arewa.
Mhm.
Makon Arewa da ke bayyana ko kuma tallata al'adun Hausawa.
Mm.
Wannan ya burge ni. Sa'annan kuma ka san akwai a jami'o'i iri-iri akwai ɗaliban Najeriya da yawa.
Mm.
Ka san kowace jami'a a ƙasar Sin sukan shirya wani ana kiran shi International Cultural Festival.
Mm.
Ma'ana kamar bikin nuna al'adun ƙasashe daban-daban.
Mm.
Ku 'yan Najeriya kukan shirya wani rumfa a can gurin tallata abincinku, tufafinku, al'adunku. Ni kuma nakan halarta irin wannan. Shi yasa na ga wata kyakkyawar hanya ce da ake bi wajen bunƙasa harshen Hausa. Duk sun burge ni.
Da kyau ƙwarai da gaske. Kan dai harkar yaɗa labarai tana da muhimmanci wajen isar da bayanai, musamman ma da harshen da mutane za su fahimta.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kuma ke ce mataimakiyar shugabar sashen Hausa na ƙasar Sin.
Mm. Mhm.
Wane shiri kuke na ganin kun ci gaba da ƙara bunƙasa alaƙa tare da faɗaɗawa na ganin kun kai wasu wurare kuma wasu ƙasashe da kuma ƙulla dangantakar ko samar da horo na musayan ma'aikata tsakanin ƙasar Sin da Najeriya?
Mm. Idan ka ambaci wannan, sai abin da ina so in faɗa kamar wannan aiki ne da za mu ƙaddamar, kamar mu haɗa gwiwa wajen tsara da kuma ɗaukar shirin kwaɗon baka.
Mm.
Kamar bisa shirinmu da muka tsara, sai za mu gayyaci wani shahararren mai jagorantar shiri na talabijin daga NTA sai zuwa ƙasar Sin domin mu ɗaukar shirye-shirye daban tare-tare.
Mm.
Kuma a ganina wannan wata hanya ce wajen ƙara cuɗanya da ke tsakanin 'yan jaridu kuma ya ce ma'aikatan kafofin watsa labarai na harshen Hausa, wato wata kyakkyawar hanya ce. Sannan kuma a ganina wata hanya ta daban ita ce kamar muna iya shirya, za mu shirya wasu tarurrukan ƙarawa juna ilimi a tsakanin ɓangarorin mu biyu. Ko da yake akwai nisa a tsakaninmu, amma yanzu sai muna iya amfani da yanar gizo. Sai kullum muna tattauna akan yadda za mu yaɗa labarai da kuma yadda za mu ƙara cuɗanya da tsakanin kafofin yaɗa labarai na Sin da Najeriya.
Tattauna. To banda al'adun ƙasar Sin kamar kwaɗon baka da za a iya cewa yana nuna ma al'ummar Najeriya al'adun ƙasar Sin.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Akwai wani shiri da kuke yi kuma na ganin al'ummar ƙasar Sin sun koyi al'adun namu na Najeriya, musamman mutanen ku da kuke koyan harshen Hausa a ƙasar Sin?
Sai bisa ƙoƙarin kanmu, sai kasan sai Hausawa a ƙasar Sin sai hakika ba mu da wannan kabila.
Mm. Eh.
Amma sai bisa ƙoƙarinmu kamar ina ta yaɗa harshen Hausa, ina ƙoƙarin sai da duk mutane da na tuntuɓa sai na kan yi gabatarwa da harshen Hausa da kuma al'adun Hausawa.
Ƙoƙarin Hausa. To amma kamar Murtala yanzu ɗan ƙasar Sin ne yana magana da harshen Hausa.
Mhm. Mm.
Akwai irin su a ƙasar Sin waɗanda 'yan ƙasar Sin ne amma kuma suna Koyon harshen Hausa?
Mm.
Akwai jami'o'i kan da ita ma ta yi musu hira har sun rera waƙar wannan waƙa tare da ita.
Amma su masu ɗalibai ne masu koyon harshen Hausa.
Hausa, amma 'yan ƙasar su ne.
Kwarai da gaske.
Yawwa, to ai wannan kaga zai taimaka wajen
Kwarai da gaske. Kan dai ta wallafa wasu bidiyo game da yanda suke rera wannan waƙa. Suna yanda suke karatun harshen Hausa a cikin aji.
To abin da ya shahi rubuce-rubuce da gudanar da bayanai fa, kuna gudanar da shi da harshen Hausa? Kamar yanzu ɗalibanku da suke karatu a jami'o'i, in ana koya musu karatu, ana koya musu shi da harshen Hausa?
Eh, da harshen Hausa.
Wannan ya nuna cewa harshen Hausa yana ci gaba da samun bunƙasa.
Ka san wani muhimmin abu shine muna da alaƙa da wasu jami'o'in Najeriya kamar BUK.
Yawwa.
Sun kwanan nan ne sun turo wasu professors, shehu na malamai, sun je China, Beijing, wato jami'ar koyon harsuna waje ta Beijing, BFSU, domin kamar mu'amala da su malamai da ɗalibai masu koyon harshen Hausa. Kyakkyawar alaƙa ce ta fannin ilimi tsakanin.
To,
Wanda abin da ina son in ce, wato yanzu sai kamar ya lokacin da muke karatu, sai jami'ar koyon harsunan waje ta Beijing tana koyar da harshen Hausa. Yanzu akwai irin wannan jami'a da ke Tianjin har ma da ke Guangzhou, sai yanzu ana koyar da harshen Hausa domin a ƙara samun ɗalibai, yawan ɗalibai da suke
Harshen Yanzu akwai jami'o'i a ƙasar Sin da suke koyar da harshen Hausa.
Mu ma muna mamaki yanda Hausa ke bunƙasa Kwarai da gaske.
a ƙasar Sin. Banda Najeriya, akwai sauran ƙasashen Afirka, kamar idan ka ɗauki Nijar da Ghana, da su ma suna yin harshen Hausa.
Hausa.
Wani shiri kuke na ganin kun tafi tare da su gaba ɗaya domin bunƙasa wannan harshe a ƙasashen Afirka baki ɗaya?
Mu ma muna sa shirin kwaɗin baka a waɗannan ƙasashe, kuma muna so mu ƙara faɗaɗa da media ɗinsu, kafafen yaɗa labarai da sauransu.
To, kan da baya ga kwaɗan baka, akwai wani tunani da kuke na yin wasu shirye-shirye da harshen Hausa domin ku kawo mana nan mu riƙa sawa a tashoshinmu na NTA Hausa?
To, hakika dai a ganin sai muna da ƙayatattun shirye-shirye da yawa. Sai kamar muna da koyon Sinanci, sai wato kamar yin amfani da harshen Hausa wajen koyar da Sinanci. A ganina wannan zai taimaka sosai wajen kamar Hausawa su ƙara fahimtar Sinanci da al'adun ƙasar Sin. Sannan kuma akwai muna da wasu shirye-shirye kamar Murtala ya jagorantar, kamar Komai da Ruwanka. Ko wannan Murtala ko kuma a kowane episode, kowane shiri, sai kamar a wani shiri ya zama mai aika da kaya kuma ya
Na gyaran takalma ko kuma samar da taliya.
Eh, haka ne.
So wani lokaci za mu samu irin wannan shirye-shiryen na
Mai ban sha'awa. Kuma bisa waɗannan shirye-shirye muna so kamar masu kallonmu za su ƙara fahimtar irin gudumawa kuma ce ƙoƙarin da kowane Basine ke yi domin kyautata zamansu. Irin haka.
Murtala, akwai ɗimbin masoyanka a nan Najeriya da yanzu gashi sun zo sun ganka a talabijin, sun san ka kawo mana ziyara. Wani sako gare ka ga masoyanka?
Na farko, godiya ba wato ba adadi, saboda kullum ina muku fatan alkhairi da godiya da addu'a. Saboda ina tare da ku a koda yaushe, musamman ma ni da Kande muna amfani da Facebook da sauransu. Na biyu kuma kira da zan yi shine kishin ƙasa. Saboda wannan shine ina ganin ɗaya daga cikin muhimman dalilan da aka sa a samu ci gaba. Ba wai ƙasar Sin kawai ba, duk duniya kishin, ku nuna, mu nuna kishin ƙasa. Sannan kuma ku yarda da kanku. Ku nuna jajircewa wajen aiki maimakon ku je bakin titi ku yi ko ku yi bara ne ko ku yi wani abu. Ku tashi, kowa yana da kaifin basira da Allah ya bashi. Shi yasa ku tashi tsaye ku yi aiki tuƙuru domin samun wato hanyar gudanar da rayuwa mai kyau. Amma a gurguje, fatan alkhairi ina muku, kuma addu'a, fatan alkhairi, zama lafiya, kwanciyar hankali.
To, Kande, wannan shine lokacin ki na farko da kika zo Najeriya, kuma na san kafin ki koma za ki ƙara haɗuwa da Hausawa, ki ƙara ganin al'adunmu, kila ma ki ci
Haka ne.
abincin Hausawa. Ya kika samu al'adunmu, ya kika samu Najeriya, kuma wani sako gare ki ga Hausawan Najeriya?
Sako?
Eh, ga
Saboda wannan ne karo na farko da na zo Najeriya. Gaskiya jiya da na sauka daga filin jirgin sama, sai na ji mamaki. Kuma na ce, wa wannan Abuja birni ne mai kyan gani ƙwarai da gaske, kuma ya burge ni ƙwarai da gaske. Don haka Sai a nan ina so in ce kamar ina fata sai Allah ya ba zama lafiya da kwanciyar hankali da kuma sa'a ga mazauna birnin Abuja har ma da duk faɗin Najeriya.
To, Kande, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske, duk da yake an fara nuna mana lokaci yayi halin nasa. Dukkanin za mu ja linzamin wannan tattauna, da fatan wani lokaci Kande zaki sake dawowa domin yawa in kika dawo mu ci gaba da abin nan.
Okay. Allah bani dama.
So mun gode ƙwarai da kika samu lokaci kika halarci wannan shiri namu, kuma a madadin tashar talabijin ta NTA Hausa muna yin fatan alheri musamman ga shirye-shiryen ku. Murtala, ba za mu daina yi ma godiya ba saboda kai ɗan gida ne kuma baka yada zumunci ba.
Mun gode.
Mun gode ƙwarai da ka ba mu lokaci muka halarci wannan shiri.
Masha Allah.
To masu kallon mu, shirin namu na Dandalin Taurari na musamman kenan da bakin namu da suka halarci shirin, musamman mataimakiyar shugaban sashen Hausa ta harko kafofin yaɗa labarai na rediyo da talabijin ta ƙasar Sin, wato Malama Kande Go, da kuma shi Murtala Dan da kowa ya riga ya san shi, ya taɓa zama wakilin sashen yaɗa labarai na ƙasar Sin a nan Najeriya, kuma abokinmu ne, kuma har yanzu bai yadda abuta ba. Madadin su bakin namu, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci ke cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.
Zo gani ga ka zo mi soyayya, gani ga ka karkai komayya sahibi.
Gani mai sona na gane shi ne so in ka duba kar ka mummuna ga jaka.
Wasa cikin birni haka zai fi
Labarin duniya mai nazari zai shi so dace.
Zuciya da salama yadda tafiya mabuɗin ilimi mahabuɗin. Zuciya da salama.